Yace abokin nan naka ya bar shi'a ko bai bari ba? Yana nufin Muhammad Yusuf. Nace malam, ya kawo wannan tambayar, shi'a ya taɓa yi? Yace eh, da dan shi'a ne. Nace iya sani na, ko lokacin da muka bi Zakzaky, mu ba shi'a muke ba. Mu ya kira mu ne akan a zo a yi gwagwarmaya, a yi kundumbala, a yi ɗauki ba daɗi, a yi gwagwarmaya a kafa daular musulunci. Akan wannan lokacin da kuma malamai suka hango shi, suka hararo, dama duk musiba in ta darka ko al'umma, malamai suke gane ta, jahili ba abin da zai iya ganewa. Lokacin da Karuna ya yaudari mutane, su waye suka gane? Su jahilan cewa suka yi ya laita lana misla ma utiya Karun innahu la zu hazin azim. Su waye suka ce musu a hirɗinku? Wa qala allazina utul ilma wailakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan, ila akhir ayat. Saboda haka lokacin mu ba shi a muke yi ba, mun bi shi ne akan wannan da malamai suka ce shi a ce, muka ce to ga kayanka. Ya koma can yayi ta abubuwan sa har zuwa lokacin da shi ma Allah ya tona asirin sa. Tace saboda haka iya sani na da Muhammad Yusuf yanzu baya shi'a, kuma yana da basiran karantarwa, a bashi dama. Aka jinyo shi daga free hutuba da nasihohi har aka shirya jadawalin darussa. A lokacin aka bashi tafsirin Alqur'ani, ya fara yin tafsirin Alqur'ani. Ko da yake Sahihul Bukhari aka bashi, Sahihul Bukhari ya fi ƙarfin sa sakamakon dawowar Imam Madu Mustafa daga jami'ar Madina. Shi kansa Muhammad Yusuf ya je same shi, ce gaskiya ni ban karanta Sahihul Bukhari a wurin kowane malami ba, jurin jan sanadin ma aiki kafin fassarar ma aiki. Saboda haka gashi ka karɓa kai da dama ko hitul hadis, ka je ka karanta ka zo. Ya bashi, sai ya koma tafsirin Alqur'ani, wanda shi ma ci da ƙarfi ne. Gashi dan uwa yana ambata mana Jalalaini kawai ya karanta. Malamin da yayi karatun a wurin sa yanzu nan dare ya gaya mana cewa kwata kwata ba su wuce aya 40 da wani abu cikin Suratul Baqara a Jalalaini. Ko an sauke maka Jalalaini tun daga farko a ƙarshe, tarjamatul harfiya ce, baka saka yi jara'a ka je ka ce ka zamanto mufassir ka dinga yi wa mutane tafsir ba. To wannan shine ya fara tafsir a masallacin Indimi. A haka din dai ana ta bugawa kame kame. Abin da ya tabbata, yakan je ya sa kasusuwan Malam Ja'far na tafsir, daidai ayoyi ko surorin da yake son ya tafsir a wannan rana din, ya zo ya ambata abin da yake son ya ambata, ya buga misalai da hikimomi da Allah ta'ala ya bashi, wanda lalle an shaida yana da hikiman magana. Wannan kuma ba wani abu ba ne in mutum baya akan gaskiya. To wannan lokacin da ya bayyana da wa'annan tunane-tunanen kuma aka zo aka dakatar da wannan darasin nashi. Amsar ita ce eh, ya taɓa yi, amma ga salon abin da ya faru. Wallahu a'lam.